Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Litinin, 12 ga watan Sha'aban, hijira Annabi rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 10 ga watan Fabrairun shekara ta 2025 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yadda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar da ke ci gaba da fuskantar matsaloli nan da can sakamakon karan aikin da sojoji 16 angulu da kan shamuwa suka aiwatar tare da haɗin gwiwar wasu mayagurbin 'yan siyasa a wata ranar 26 ga watan Yulin shekara 2023 da ta gabata. Daga nan komi ya kale, musamman ma tsari irin na aikin soji. Duk da kwaban da suka yi na cewa sun zo su daidaita al'amarin tsaro, sannan kuma suka zargi gwamnatin demokaradiyya ta zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da laifin cewa ana cin hanci da rashawa da babakere da handama a cikinta. Da yawa daga cikin mutane sun yi rubuta ciki da dukiyar ƙasa, sun maida ta tamkar ta gado. Har ila yau suka zargi wannan gwamnatin ta zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da aiwatar da abin da ake ce ma 'yan uwa da amannan arziki, shine abin da ake kira da nepotism. Dalilin kenan da yasa wasu daga cikin masu adawa da gwamnatin demokaradiyya suka taɓa musu, suna masu tamahar cewa kamun nasu liddahi ya kama, saboda su a nasu gani waɗannan sojoji sun zo ne su yi 'yan watanni ƙarƙashin gwamnatin riƙon ƙwarya a tsara zaɓe, su kuma su zo saman madafun iko. Ashe kallon kitse ake ma rogo. Saboda sannan a hankali yau watanni an shiga cikin na 19, waɗanga sojoji sun fara hiddo maitar su ga hili, 'yan siyasa ne su tantagaryarta. Ɗan wayan da ke gare su kowa ya gane su ga hili. Saboda abin da ke gaban mamaki, jam'iyyar siyasar da aka ce an kifar da ikon nata, cewa da PNDS Tarayya, kuma yanzu aka gani na gaba-gaba waɗanda ke ci gaba da karya inda ba gaba, kan ministoci, kan 'yan majalisar dokoki da dai sauransu, da kuma wasu mayya-mayya gasum-gasum cikin 'yan kwangilar da suke cikin ita wannan jam'iyya ta PNDS Tarayya, har yanzu dai babu abin da ya sake, su ne ke ci gaba da cin karensu ba babbaka. Abin da ya kwarkar da yawa daga cikin manazarta al'amura suka gano cewa lalle da gaske waɗannan sojoji anniyarsu ba ta ƙware ce ba. Mutane da yawa suka jayo da baya, suka fara nuninsu da ɗan yatsa. Dalilin kenan suka zamna suka ƙirƙiro da wata sabuwar damfara ta hanyar nuna ma mutane cewa a kori turawan ƙasar Faransa da sauran turawan yamma, a zargi waɗanga makwabta, a zargi waɗancan, har ta kai su gaba ga ƙirjin cewa sun fice daga cikin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka da ake kira da suna CEDEAO. Alhali duka jerin waɗanga abubuwa da idan 'yan kallo ne. Idan muka komo akan maganar taɓarɓarewar tsaro cikin ƙasar mu ta Nijar, to abin da ba a taɓa gani ba a ƙarƙashin jagorancin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da duniya ta shaida cewa ya kai gwabro ya kai mari domin kare iyauci da mutuncin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, ta hanyar zuwa da kanshi ba sako ba, ya iske jami'an tsaro FDS kinmu, ya ƙarfafa musu gwiwa, sannan kuma ya ɗauki matakin wadata su da kayan aiki ingantacci na ƙwarai gangariya. Abin da ya kawo daƙilewar wanzuwar ta'addanci cikin ƙasar mu ta Nijar, kashe-kashen da aka saba gani kakin zuwan shi saman kujerar mulki ya rage cikin ƙasar mu ta Nijar. Hasili ma da yawa daga cikin 'yan ta'addan dole cilas wuya ta sa su suka zama abin da ake kira da suna refanti, tubabbi, suka ce ƙasa da al'umma ta yafe musu. Aka maido da yawa daga cikinsu cikin al'umma, aka wanke musu ƙwaƙwalwa, aka koya musu ayyuka da yawa, kuma aka ɗauke su cikin tsarin aikin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Ƙasa ta kama hanyar daina shan hitsarin wari. Amma yanzu gaba ɗaya baki ɗaya waɗanga abubuwa duk sun hancakale.
Yanzu ma wani abun bakin ciki gami da takaici, akwai sassa daban-daban na wannan ƙasa ta mu ta Jamhuriyar Nijar da iko baya iya zuwa kwata-kwata, saboda 'yan ta'adda suke da magana ƙarshe, suke zartar da doka da oda a waɗannan yankuna. Shi kan kanshi babban dogarin fada shugaban ƙasa ya tabbatar da hakan, saboda ya ce suna nan cikin Parc W, kuma ya ce akwai ma wani wuri, cibiya ta musamman da ake nan ana korar da 'yan ta'adda da yawan su ya kai 400. Amma duk da haka babu wani matakin da aka ɗauka domin magance wannan al'amari. Hare-haren ta'addancin sai karuwa suke yi. Tsakanin jiya ma da shekaran jiya an kai wani harin ta'addanci wajejen Samira, inda wasu abubuwa masu fashewa suka yi sanadiyar salwantar rayuwar wasu daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu. Sannan kuma da wani makamancin irin wannan hari da aka kai cikin gundumar Torodi a wurin nan da ake kira da suna Yaktire. Amma hakan bai hana waɗanga sojoji 16 angulu da kan shamuwa ci gaba da cin karensu ba babbaka ta hanyar yin handama da babakere da dukiyar ƙasar mu ta Nijar. Wanga al'amari da ya faru cikin bankin Ecobank, inda aka ce matar General Muhammad Tumba ta kai ajiyar kuɗi da yawan su ya kai miliyan 200 na sefa, kuma ba tare da bata lokaci ba aka komo aka jaye waɗannan kuɗi, abin da ke a matsayin laifi, duk da cewa ma'aikatan nan da ake kira da suna Santif ta kaɗa ƙararrawar cewa ga wasu kuɗi sun shigo, ana son a san ko na menene su. To waɗannan kuɗi sun hito ne daga hannun Yaƙu Saga, wanda kowa ya san abokin ɗasawar General Muhammad Tumba ne, saboda ko ba komi Yaƙu Saga yana cikin gidan kaso, suka ciru suka kulla aka hiddo shi saboda ya aikata wani laifi na dankwara da aka hiddo shi. Hakan bai hana Tumba ya bashi kwangila ba bisa ka'ida ba da yawan ta ya kai miliyan 8,000 ƙarƙashin ofishin ministan cikin gidan ƙasar mu ta Nijar. Sannan kuma ta tabbata an fitar da wasu makudan kuɗi zuwa ƙasashen Amurka da Kanada. Yanzu zancen nan da ake ma, Yaƙu Sagan ya fice cikin ƙasar mu ta Nijar. Abin da ke tabbatar da cewa ko alama waɗanga sojoji ba su zo don gyara ƙasa ba, hasili ma sun zo ne su wargaje ta. Idan ba a manta ba, akwai wata badakala da aka yi wadda ta jawo cece ku cikin ƙasar mu ta Nijar, wadda ta yi sanadiyar roshewar ma'aikatan nan da ake kira da suna Asusu. Nan ma wata sabuwa ta bullo. Ranar 30 ga watan Agustan shekara ta 2024 da ta gabata, bankin Sonibank ya gabatar da gwanshan wasu kaddarori na ita macen da ta yi sanadiyar wargajewar asusu, wadda ake kira da suna Raki Jarmakwai, wacce a hali yanzu ita ke riƙe da mukamin ma'aikatar nan na ƙwaryar tarbace ta Labusanni da ake kira da suna FSSP. Wannan badakala da ta kwaru tsakanin ita wannan mata da bankin Sonibank, bashi ne ake biyarta na kuɗaɗe da suka kai miliyan 600 na kuɗin sefa, ta kasa biya, abin da ya sanadiyar wargajewar micilkin asusu kenan. Yanzu da ta kasa biya, dole Sonibank ba ta da wani zaɓi illa ta sai da ƙaddarorinta, kamar yadda kuke gani gashi jaridar Sahel Dimanche ta wallafa cikin shafinta. Amma da yake waɗanga sojoji ba gyaran ƙasa ya kawo su ba, an ce an maida mata gaba ɗaya baki ɗayan ƙaddarorinta. Yanzu ma ana bisa hanyar ta da wannan bankin na asusu. Sannan kuma ga yadda take tafiyar da ƙwaryar tarbace ta gidauniyar nan ta FSSP na Labusanni, a iya cewa an maida al'amarin tsakanin 'yan uwa da amannan arziki, dukiyar ƙasa an maida ta tamkar ta gado. Za mu zo da bayanai dalla-dalla a game da ma'aikatun da aka kirkiro ana ba su kwangila, su wane ne su, abin da ke tabbatar da cewa dala bibiyun jama'a da kuɗaɗen almajirai da na ma'aikatu da kamfanoni da ake kamowa da sunan Labusanni sun maida su tamkar dukiyar su ta gado. Sannan kuma wani abu da ke ƙara tabbatar da cewa waɗanga mutane babu gaskiya cikin lamarinsu, idan ba ku manta kwanakin baya ba sun yi zagayewar cika shekara da fita daga cikin ƙungiyar sai da yawo ba, inda ƙungiyar nan ta Emsu Sande ta kira wani taron gangami domin a nuna goyon baya. Ashe kuɗi ne suka raba, mutane ne aka saye, saboda an lura cewa mutane sun ba su baya. Shi da kanshi shugaban ita wannan ƙungiya na Emsu Sande ya kwatanta cewa sai da suka kashe miliyan 44 na sefa domin su zabarar da mutane su ba su goyon baya, da yawan su ya kai wajen mutum 282,000 da yan kai. Maganar Labusanni duk ƙarya ce, nuri sannunu. Dukiyar ƙasar mu ta Nijar ce suke nan suna ta wazaƙa da su ya sa ransu a daidai lokacin da talaka Ke ci gaba da ganin arkane yana karawa. Yanzu ku dibo ta takarda da take nan tana yawo a game da wai mu bisa shaiduwan jakkai ba su tsira ba. Akwai waɗanda aka ce duk dabba guda sai an biya jikka 75, akwai wanda aka ce sai an biya jikka 60, akwai wanda aka ce sai an biya jikka 50. Ƙananan busashe akwai waɗanda aka ce sai an biya jikka 20, akwai waɗanda aka ce sai an biya jikka 5, akwai waɗanda aka ce sai an biya jikka 2 kuɗin duwan kakin a fitar da su cikin ƙasar mu ta Nijar. Kai dai dokoki ga sunan iri-iri, kala-kala, waɗanda ake ci gaba da yi ma talaka bawan Allah ma tsalle mun tsami, kuma ba abin da ya sha musu kai sai dai su shige ɗaki da su da mayagurfen 'yan siyasa su tsaro kwamfulo, suna ganin cewa kamar gaba ɗaya baki ɗayan al'ummar da ke da kai cikin ƙasar mu ta Nijar sun iya sa su cikin garge guda su kora su gaba ɗaya baki ɗaya tamkar dabbobi. Hali sun mance cewa ana naka tsari, Allah yana nashi. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.